إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke ƙaddamar da karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafin babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaihi, tare da bin sharhinsa Bahajatun Nazirin sharhu Riyadus Salihin na babban malami Abi Usama Salim ibn Eid al-Hilali rahmatullahi alaihi. Wannan shine darasinmu na 122. A yau muna 1 ga watan 7, miladiya na 2022, wanda ya daidai da 2 ga watan 12, wato watan Zulhijja, hijira na 1443, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura a bayan ATBU nan cikin garin Bauchi. Kafin mu ci gaba, akwai ɗan uwa yaro wanda ya turo da ₦500 ya ce a sai data. Kafin nan ma ya taɓa turo 500 ya ce a sai data. Allah ta'ala ya saka mishi da alheri. Muna fata Allah ya saya masa gida a aljanna. Za mu tashi a inda Malik ke cewa babun istihbabu tibil kalami wa talaqatil wajhi inda liqa. Babu istihbabil kalami, istihbabu tibil kalami wa talaqatil wajhi inda liqa. Haka ne ko? Mana babin da yake magana akan istihbabu tibil kalam, mustahabbancin da ke akwai na kyautata magana, cewa ya dace mutum in zai yi magana da ɗan uwansa ya kyautata lafazi, ya faɗi magana mai kyau, magana mai daɗi. Ba gazawa ba ne ba ka tausasa lafazi ma duk wanda za ka yi magana da shi, ka zaɓi kalmomin da ya dace da shi. Sannan wa talaqatul wajhi, da kuma sake fuska, kada kullum fuskanka a murtike inda liqa, a lokacin da ka sadu da ɗan uwa. Idan aka sadu da ɗan uwa a sake fuska, ana murmushi, ana dariya, a danna damuwan da ke cikin zuci. In ma wani ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri, kada shi wanda ba ruwan shi ya gano. Abinda babin zai magana a kai kenan. Malam sai ya fara buɗe babin da aya da take cikin Suratul Hijri, inda Ubangiji ta'ala ya ce wa hafid janahaka lil mu'minin. Ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hafid janahaka, ka kaskantar da kanka, lil mu'minina, ga muminai. Ka kaskantar da kanka, ka sauke fuffukenka, ka sauke mene? Fuffukenka. Wannan isti'ara ce. Wani irin isti'ara? Isti'ara makaniya ko tasrihiya? Na Malam Kabiru, isti'ara makaniya ko? Yawwa, me yasa ya zama isti'ara makaniya? A tsakanin arkan na isti'ara al'asasiya guda biyu, mushabbahun da mushabbahun bihi, wanne ne aka faɗa, wanne ne ba a faɗa ba? An faɗi menene? Ba a faɗi mushabbahun bihi ba, sai dai an faɗi rumiza bi shay'in min lawazimihi, shine aljana ko? Ma'ana yadda ka san tsuntsu In zai sauka ya zo na kusa-kusa, na ƙasa-ƙasa, zai dawo ƙasa ko? Ai yana sake fuka-fukinsa ne sai ya matsa, sai ya dawo su. Haka ne? Sannan idan tsuntsu zai ya zo wajen mace, ka san halittar maza da mata, namiji ma in ya zo mace ba yana hands down ba? To haka ma tsuntsu, duk wani boren shi, idan ga na mace kusa, in zai zo kusa da shi sai ya sake fuka-fukin ya zo mata a ladabi. To sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli yadda tsuntsun nan yake, ai yana dawowa ƙasa, in lokacin da zai zo ƙasa ƙasan nan, ai yana riƙewa ne ya dawo su. To haka za ka dinga yi wa muminai. Kar ka nuna wa mutane ɗagawa. In ka zo duk wani wanda za ka yi mu'amala, ka nuna ƙasƙantar da kanka. Jama'a muna ganewa? To idan da a ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fiyayyen halitta, wanda ƙasa bata iya ɗaukan ya shi ba, sama bata yi rumfa ma wanda ya kai shi ba, idan zai yi mu'amala ko magana tsakanin mutum da mutum ya ƙasƙantar da kansa, banda nuna ɗagawa, banda nuna shi babba ne, banda nuna ya fi kowa, tattare da cewa ya fi kowan, bal ma shi ne rahama ga kowa ko? To kaga kenan kaman wani nau'i ne ana tauna aya ne, ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ashe mu kenan ya fi cancanta min babi aula mu zamo mun ɗauki wannan ɗabi'a ɗin. Jama'a muna fahimta? Allah ta'ala ya ce wa hafiz janahaka, ka riƙe, ka kame fuffukenka lil mu'minina, ma'ana ka ƙasƙantar da kai, kar ka nuna kai babba ne, kar ka nuna kai kafi kowa, duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka sassauta kanka. Wannan umarni ne na Allah. Allah ta'ala ya ba mu daman cin wannan umarni. Allah ta'ala ya sake faɗi a cikin Ali Imran aya na 159, ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min haulika. Ya kai Rasulullahi, ka sani, law kunta fazzan, da kai ɗin nan ka zamo mai ƙeƙashashen hali, fazzan shine aljafi, mai jafa'i, sayyi'ul khuluqi, mai mummunan ɗabi'a, ghalizal qalbi, mai kakkaushin zuciya, to lan faddu min haulika, da sahabban nan ba su taru a daura da kai ba. Da a ce kana nuna isa, kana da mugunta, kana da mummunan hali, kana nuna girman kai, kana nuna jiji da kai, da mutanen da suka kewaye kan nan da ba su taru ba. Domin shi ɗan adam abin da baya so shine ka nuna mishi ka isa. Idan ka nuna baka isa ba, sai ya mai da kai isasshe. Idan ka nuna ka isa, sai ya ce to baka isan ba. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu. Malam ya ce hazihil aya, wannan aya ta nuna khuluqu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, irin hali da ɗabi'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'asahu Allahu bihi, wanda Allah ta'ala ya aiko shi da kuma irin wannan ɗabi'a ɗin. Falau kana sayyi'ul kalam, da a ce annabi yana da mummunan magana, bai damu bai caɓa ma kowa irin maganan da ya ga dama, duk abin da ya fito a bakinsa ya faɗa. Akwai wasu mutane sai ka yi suna ce, a gaskiya ne, ni ba ni jin shakkan faɗin gaskiya, wai sai ya faɗi duk abin da ya ga dama kwatsam kuma sai ya kira shi da gaskiya. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba ce ka yi ƙarya ba, amma abin da aka ce ka faɗi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ta hanyar da ya kamata. Ka faɗi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ta hanyar da ya kamata. Idan ka faɗi wani gaskiyan kawai saboda baka bi hanyar da ya dace ba, ka jawo kar a karɓi gaskiyan. Kaga rashin karɓan gaskiyan yanzu laifin waye? Laifinka ne. Laifinka ne. Babban mutum ne sai ka masa kwatsam, shikenan sai ya ƙi. Ba magana ya ƙare ba. Amma an ka bi shi da laluma a hankali da ladabi da nuna cewa kai ba ka zo ka nuna masa gazawansa ba ne ba, ba ka zo ka nuna masa shi ba komi ba ne ba, ba ka zo ka nuna masa shi bai isa ba ne ba. To sai ya gane idan ya sansana a cikin maganan kan gaskiyan kake nufi, wallahi tallahi sai ya karɓa. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo sayyi'ul kalam, yana da mummunan magana, qasil qalba, yana da zuciya ƙeƙasassa, wa bayin Allah wa sahabbai, lam faddu anhu, Lanfaddu anhu, da sun watse sun tafi, sun watse sun bashi, wa tarakuhu, da sun bashi. Walakin Allah, sai dai Allah, ja'alahum alaihi wa alana janibahu lahum. Allah ta'ala ya tara mishi su, shi kuma ya sauƙaƙa masa halinsa a kansu, sai zamana sun taru a gaban manzon Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu ɗabi'a mai kyau, yana musu hali mai kyau, yana nuna musu tausayawa, yana nuna musu jibinta. Allah ta'ala ya dacar da mu. Me yasa yayi haka? Ta'alifan liqulubihim, domin ya haɗa zukatansu, ya haɗa zukatansu a wuri guda. Wa fi haza bayanun wadihun, a cikin wannan akwai bayani ƙarara, anna linal janibi, cewa sassauƙan hali, wa khafdil janahi, da sake fuffike ko kame fuffike, min asbabi ta'alifil qulubi, yana daga cikin abin da yake haɗa zukata. Kai baka nuna izza, wancan baya nuna izza, wancan baya nuna izza. Shugaba yana da sauƙin hali, baya nuna izza, shi kansa yana nuna tawadu'u, baya nuna ya isa, baya nuna fankama, baya zalunci, baya faɗan maganan da ya ga dama, sai mutane sai su taru a ƙarƙashinsa. Kenan wannan yana daga cikin asbabu ta'alifil qulubi, dalilan da yasa ake haɗa zukata ko dalilan da ke haɗa zukatan bayi, wa tauhidus sufufi, da kuma haɗa sau. Qala al-Mufaddil ad-Dibbi, mala ya ce wani sha'ir ana kiran shi al-Mufaddil ad-Dabbi yana cewa: walaysa bifazzin fil adaniya wal ulu, yu'ammuna jadwahu walakinahu sahalu, wa fazzun ala a'daihi yuhazzirunahu ko yahzurunahu, fasatwatuhu hatfun wa na'iluhu jazlu. Yace walaysa bifazzin, shi ba mai kakkausan hali ba ne, shi ba mai kakkausan hali ba ne, ba gwarzo ba ne ba, shi ba mai jafa'i ne ba, fi adaniya, wanda zai zo cikin ƙasƙantattun mutane yana nuna musu iko, yana nuna musu isa, yana faɗan maganan da ya ga dama, alhali yana cikin adaniya, jam'i kenan na daniya, ma'ana mutanen da yake talakawa ne, ƙasƙantattu, 'yan gidansa ne, ya tashi yana faɗan, yana commanding, yana nuna duk abin da ya ga dama yana faɗa musu don ya gwada cewa wai shi nan wani ne. Wa ula, da kuma wa'yanda yu'minuna jadwahu ko ya ummuna jadwahu, suke harin kyautansa da fa'idan da yake bayarwa. Kila mai kuɗi ne, shi mai gidansu ne, yana yin kaza, yana yin kaza, kaga duk abin da ya faɗa sai su ce wannan gaskiya ne, ko suna ƙasƙantar da kai, ba su saba maganansa. Shi kuma ya samu wannan daman, sai yana faɗan abin da ya ga dama, yana murza abin da yake so. To a gaya masa shi ba shi ne gwarzo ba, walakinnahu sahalu, shi mai sauƙin hali ne ma, shi ba komi ba ne, ba a ma damuwa, ba a ma sa shi a lissafi. Wa fazzun, wanda yake mai asalin jafa'i, idan kana neman jafa'i to zaka same shi wanda yake jafa'i ala a'daihi, yana jafa'insa ne tsakanin abokan gabansa, su ɗin kuma yuhadhdhirunahu, suna jan kunnensa, suna mishi barazana, shi kuma yana gwada musu ya isa, yana fankama, yana toroko. Fasatwatuhu ay shiddatu batshihi alal a'da, a lokacin fasatwatuhu, kamunsa idan yayi danka wa wayannan abokan gaba din, hatfun, halaka ne kadai. To wannan shine ya isa kenan, wanda a tsakanin abokan gaba shine zai nuna ya isa, idan kuma aka masa shishigi zai yi danka, dankansa kuma halaka ne. Wa na'iluhu jazlu, idan kuma zai yi kyauta, idan ya bayar to zai bayar ne da yawa, to shine isasshe.
Don haka wannan kaman jan kunne ne wa wanda yake tsakanin abokansa da ‘yan uwansa da abokan hulɗansa, kada ya nuna girman kai, kada ya nuna mummunan magana, ya zaɓi kalmomi. Ba gwaninta ba ne ka fesa magana feret kamar kashin agwagwa ma kowa, wai a ce kai ai kai mai faɗan gaskiya ne. Ba gaskiya ba ne wannan, bai nuna tarbiyya ba. Gaskiyan ma ba za a karɓa ba. Ana son ka faɗi gaskiya, amma ana son ka samu sigan faɗan gaskiyan. Jama'a, muna ganewa? Misali, a ƙa'ida wanda yake zaune, waɗanda suke zaune da wanda ya zo, waye zai fara sallama? Wanda ya zo shine zai fara sallama. To sai ga mutane suna zaune da manya da yara, sai wani babba ya zo, sai ya fara magana ba tare da ya yi sallama ba. Ya yi daidai? To maganar nan sai da yaro ne, sai yaro ya yi shiru. Aka ce, "Ai kai, ya ana maka magana?" Zai ce, "Ai bai fara mana sallama ba, bai fara mana magana ba, kawai ba sallama daga zuwan shi sai kama magana." A'a. To yanzu ku yi judging wannan case ɗin. Idan ana batun gaskiya ne, yaro ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? To amma wannan gaskiyan za ta karɓu a wajen babban? Ba za ta karɓu ba, ba za ta karɓu ba. Ai jama'a, mun gane. Don haka batun karkace wai gaskiya ne za ka faɗa, a'a, an yadda gaskiya ne, an yadda an yi umarni da gaskiya, to amma gaskiyan ma yana buƙatar tsari. Kaga wannan babba ɗin fa kawai zai ga yaro fitsararre mara kunya ya ci mutuncinsa. Amma idan da yau ɗan uwan shi ne babba ya ce, "Haba malam, ai ya kamata ka mana sallama." Kaga zai ce, "Ayya, da Allah ku yi haƙuri, assalamu alaikum," sai a mai da abin raha, sai magana ya ƙare. Ko ba haka ne ba? To shi yasa ake son ka faɗi abin da ya dace a lokacin da ya dace a bisa tsarin da ya dace. To malam bayan ya kawo waɗannan ayoyi guda uku, sai kawo hadisin Addiyu bin Hatim. Yana cewa, wa an Addi ibn Hatim radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bi shiqqi tamrin, ko walau bi shiqqi tamratin, faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Addiyu bin Hatim ta'i, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqun nara, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Attaqwa ana nufin alhisnur rasin. In an ce taqwa, wani ɗan sanda ne na cikin zuci wanda yake baka garkuwa daga faɗawa cikin azabar Allah da uƙubar Allah. Ana son ka dinga sa wannan ɗan sandan a cikin zuciyanka. Jama'a, mun gane? To sai a Bahaushe sai ce tsoron Allah. Takawa asali ba wai shine tsoron Allah ba. Takawa ba shi da wata kalma ne ta Hausa wanda za ta iya fassara shi. Asalin ma'anan takawa shine kariya ko garkuwa daga faɗawa zuwa ga saɓan Allah. Kariya ko wani garkuwa wacce za ka cusa shi a cikin zuciyanka wanda zai hana ka shiga cikin azabar Allah. Kana taka tsantsan kaman wanda yake tafiya a hanyar da akwai ƙaya, yana lura, yana ɗan sa ƙafa, yana ƙoƙarin kar ya taka ƙaya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji tsoron Allah, ku ba wa kanku kariya daga azaban Allah, ko da ta hanyar tsagin dabino ne. Kana son Allah ya tsiratar da kai daga wuta, ba abin da ka mallaka sai dabino ƙwaya ɗaya, ka tsaga ka ba da ita sadaka, ka roƙi Allah ya sa wannan ya zamo sanadiyan zamowan shi garkuwa tsakaninka da azaban Allah. Jama'a, muna fahimta? Idan aka ƙaddara ba ka da koda shiqqi tamratin, sai Annabi ya ce, faman lam yajid, wanda bai samu wannan shiqqu tamratin ɗin ba, to fa bi kalimatin tayyiba, ya ji tsoron wutan Allah, ya ji tsoron azaban Allah, ya nemi rahaman Ubangiji da kalma mai kyau. Da kalma mai kyau.
Idan duk wanda zai yi magana da kai, maganan ya zamana abin da zai fita a bakinka wanda zai daɗaɗa ransa ne. Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka, Allah ya daraja ka, Allah ya cicciɓa ka, kaza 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 kaza. Ayya, kai haƙuri, ban sani ba ne, kai ma ka san ai ba zan iya maka haka ba, in ba za ka damu ba, kaza kaza kaza. Ina ba na gane irin waɗannan kalmomi masu daɗi wanda ya ƙunshi addu'a, tausayawa, kaza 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 kaza, ya zama shine alaƙa da tattaunawa tsakaninmu da juna. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kyakkyawan zance, kyakkyawan magana, magana mai taushi, magana mai daɗi, maganar da ba ta ɓata rai, sadaqa, ita ma sadaka ce. Idan ka yi ta, lada da ka samu. Idan ka ma mutum magana mai kyau, lada da ka samu. Idan ka ma mutum daddaɗan zance, lada za ka samu. Mafificin daddaɗan zance shine kai masa addu'a. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Zarr radiyallahu anhu qala: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mini, ya gaya mini, yake cewa la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, kada ka ƙasƙanta aiki mai kyau, aiki mai banƙaye, aikin lada, ko mun ƙanƙantansa, kar ka mai da shi ƙarami, kar ka rena shi. Walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ko da ko ka haɗu da ɗan uwanka ne bi wajhin taliqin, da fuska sakakka, shi kanshi aiki mai kyau ne. Ka haɗu da ɗan uwanka, ka sake fuska, ka yi dariya, ka ansa buƙatunsa, ka ba shi haƙuri, ka yi haƙuri da shi, wannan abu ne mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka rena. Babun, sabon babi kenan ko? Istihbabu bayanil kalami wa idahi, istihbabu bayanil kalami wa idahihi lil mukhatabi wa takririhi liyafhama iza lam yafham illa, iza lam yufham illa bizalika, ko iza lam yafham illa bizalika. Babin da yake magana akan istihbabu, dacewar da kasancewansa mustahabi ne, me bayanul kalam, kai bayanin zance, wa idahihi, kai ka warware zance. Idan za ka yi bayani, ka yi shi dalla-dalla a hankali, ka yi ƙarin bayani lil mukhatabi, ga abokin zance. Sannan wa takririhi, ka dinga maimaitawa, in ka faɗa ka nanata, in ka faɗa ka nanata. Iza lam yafham, idan shi ɗin bai fahimta ba, ko iza lam yufham, in ba za a iya fahimta ba, illa bizalika, sai da wannan tsarin na maimaitawa. Kada ka faɗi magana, idan ya ce na'am, ka ce baka ji abin da na ce ba ne ba, hankalinka yana ina ne? To shi kenan. A'a, wannan ya zama faɗa kenan. Ka faɗi magana a hankali, idan ka faɗa ka sake maimaitawa, shi kenan, ba wani abu a ciki. Ashe addininmu ba abin da ya bari ko? Hatta tattaunawa tsakanin ‘yan uwa, zance tsakanin mutum da mutum. Kai, wannan kaɗai ya isa hujjan cewa addinin nan daga wane ne? Daga Allah. Babu wani tsari, ba wani civilization, ba wani movement, ba wani religion wanda yake da irin wannan tsari sai musulunci.
Ya zamana a kome yana da yadda ya kamata a yi shi, yana da dictate and dictation in everything. A cikin komai akwai yadda Musulunci ya ce ga yadda za a yi shi. Illa iyaka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Malai ce an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana iza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu. Kana iza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inji Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara ma Anas ɗan Maliku yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza takallama bi kalima, idan yayi magana da wata kalma ko in yayi magana da wani zance, a'adaha salasan, sai maimaita kalmar daɗa ko ya maimaita zancen ko ya maimaita ibaran salasan so uku. Ya maimaita zancen so uku ko ya maimaita kalmar so uku, hatta tufhama anhu, har a fahimci zancen ƙarara. Saboda mutane sun sha bamban wajen fahimta da saurin ganewa. Kalma ɗaya in an faɗa, wani ana faɗa ya ɗauka, wani in an faɗa bai ɗauka ba. Haka Allah ta'ala ya ƙwaƙwalen mutane, kowa da irin gefen da ƙwaƙwalwan shi ya fi kaifi. Ko? Yanzu idan na ce chalk, me na ce? Chalk. Daga ce chalk ɗin nan, wani ƙwaƙwalwansa sai yana ta kan tunanin ma meye chalk ɗin nan ne. Wani kana ce chalk, sai ƙwaƙwalwan shi ya nuna mishi hoton farin chalk. Wani kana ce chalk, sai ƙwaƙwalwan shi ya nuna mishi hotunan chalk da fari da kore da ja duka gaba ɗaya, duk kala-kalan chalk ne ƙwaƙwalwan ta zubo gaba ɗaya. Kaga individual differences. To don haka ne in ka faɗi magana sai ka maimaita in kana magana a cikin jama'a, saboda mutane kala-kala daban-daban ne, kowa da irin yadda nasa ƙwaƙwalwar take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza takallama bi kalima, in yi magana da wani zance, a'adaha salasan, sai maimaita wannan maganar so uku, hatta tufhama anhu, har a fahimce shi. Wa iza ata ala qaumin, idan ya zo cikin mutane, fa sallama alaihim, yayi musu sallama, sallama alaihim salasan, sai ya musu sallama har so uku. Ba wai idan ya zo zai ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a ba haka ake nufi ba. Ana nufi idan ya zo ya ce assalamu alaikum, in ya fahimci duk an fahimta, duk an gane, an nabbahu, ko magana ya gane. Idan suna wani hidima ba su fahimta ba, ya sake. Idan ba su gano ba, ya sake. Amma wani zai ce assalamu alaikum, sai ba gane ba, ku me kuke haka, ana ta kan muku sallama kaza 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 kaza, ya fara buɗe wuta. Ko ya zauna a abinci ce, ya ba kai sallama ba, na kan ka zauna akan kunnanka ne, na yi sallama, you know, you see. Kaga ashe in nan muna karanta hadisai muna ɗabbaƙawa, wallahi har maganganunmu sai ya gyaru, har maganganunmu. Allah ya dacar da mu. Malam ya ce, wannan hadisin ya karantar da abubuwa guda uku. Na ɗaya, tikraru salam wal kalam inda khashyati adami sima aw al faham amrun mustahabbun. Maimaita sallama, daɗa ko maimaita magana a sa'ad da ake jin tsoron ko ake tunanin ba a ji ba ko ba a fahimta ba. Ka maimaita magana yayin da kake tsoron ba a ji ka ba ko ba a fahimce ka yadda ya dace ba. To wannan abu ne mustahabi. Abu na biyu, at-tikraru thalasu marratin ghayata ma yaqau fihi al-bayan. Maimaita zance ana yi ne so uku, shine gayar inda ake fitar da bayani ƙarara in ka maimaita har so uku. Ka maimaita, Ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa, ya kamata a ce an gane. Ko? Wai aka ce bitikrar yafhamul balid ko yata'allamul himar. Bitikrar yata'allamu alhimar. Da maimaitawa yasa jaki zai yi me? Zai yi ilimi. Ya ta'allam, zai koyi abu. Duk rashin fahimtar ka, in dai za a maimaita, maimaita, maimaita. Ku ji sirri cikin maimaita magana. Ko abin da ba ka so ne, abin da ba ka yadda da shi ba, abin da kake faɗa da shi, in za a ɗauki lokaci ana maimaita shi, kar a ce maka komi, amma a yi ta maimaitawa, a yi ta maimaitawa, a yi ta maimaitawa, sai ya zama maka baka da matsala da shi, sai ka ji ka yarda ma. Shi ya sa Turawan duniya da suke ƙoƙarin halaka al'umma da lalata musu tarbiyya, suna amfani da midiya da kuma amfani da fikra na tikrar, repetition, philosophy of repetition, wato wata hikima ta maimaita abu. Yanzu hatta maganan zagin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga dai babu abin da musulmi zai ba da ransa a kai kamar zagin Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. To yanzu su abin da suke so su cire wannan karsashi da son Manzon Allah a me? A zuciya. Can sai wani ya zage shi da gangar fa, sai su ɓoye shi, sai a yi ta carrying, a yi ta carrying, a yi ta carrying. In an gama sai wannan ma a wannan gefen ya yi, in an gama sai wani ma ya yi a nan gefen. Wai su yi ta yin haka under philosophy of repetition har ya kai matsayin da ko da an aibata shi ba za ka ji komi ba. Allah ya sauwaƙe. Akwai tsare-tsare da shirye-shiryensu da suke kawowa, sai a yi tattal, sai an shekara 3 an biya kuɗi ana ta tallan shi a gidan rediyo. Tun ba ku so har ku ji kuna so, tun ba ku ƙauna har. Allah ya sauwaƙe. Albayanu ko bayanu uslubil khitabi wal kalami fi ta'limi wal wa'z. Hadisin ya gwada mana ko ya yi mana bayani akan uslubul khitab, salo na zance, wal kalam, salo na magana, fi ta'lim, wajen karantarwa, wal wa'az, da kuma wa'azi. Hadisi na gaba, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: kana kalamu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kalaman faslan yafhamuhu kullu man yasma'uhu. Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, take cewa kana kalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo kalaman faslan, magana ne faslan, dalla dalla, daki daki, yanki yanki, loma loma, dalla dalla. Yafhamuhu kullu man yasma'uhu, zai fahimci zancensa dukkan wanda ya saurare shi. Idan ka saurari maganansa, yana yi a hankali, yana yi kuma yanki yanki, loma loma, dalla dalla, in ji Bahaushe ko ba jibge. Kenan abin da wannan yake koya mana, kai ƙoƙari kai ma magananka ya zamo dalla dalla, yanki yanki, a hankali, ka maimaita in ka fahimci ba a me ba fahimce ka ba. Wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa kamar haka guda biyar, malam ya ambato su. Na ɗaya, wujubu wuduhil kalami wa adamil ghumudi fihi wa bayani maqsadil hadisi wa adami taraddudi fi bayanil haqqi alladhi yatakallamu bihi. Abu na farko cewa wajibi ne wuduhil kalam, mutum yayi magana wanda za a fahimta, saboda Annabi a tsawon rayuwarsa yana yin maganansa ne ƙarara. Kar ka yi magana ka yi dungu, kar ka yi magana ka ce haba ya gane, rabu da shi, ya gane, waye bai gane abin da nake nufi ba? A'a, wannan ilzami ne. In za ka yi magana ka yi ƙarara kawai, kar ka yi dungu, Ka yi wanda duk wanda ya ji zai gane, zai fahimta. Wa adamil ghumud fihi, sannan kar ka kawo wani alkalimatul ghamida, wasu maganganu dunkulallu ko kalmomin da ba a fahimta, ko don ka gwada ka iya zance, kana using vocabulary, big words, in order to show up, don ka nuna ka iya. Ko? Wannan baya cikin tsarin addininmu. Wa bayanu maqsadil hadith, ka yi bayani na manufanka da hadisi, manufanka da magana. Kawai duk abin da za ka faɗa, buƙatar ka shine zancen ya isu. Ku ga malaman hadisi, duk maganganunsu a tsarin malaman hadisi, hatta kalmominsu, in kalmomi ƙato ne, cire shi ake a kawo ƙaramin kalma a sa. Ɗaliban ilimi da suke karatun littafin adab da karatun littafin addini, larabcin iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Da iri ɗaya ba ne. Wayancan tsarin su, su gwada sun iya ne, saboda suna koyar da lugan ne. Wannan kuma su gwada addinin suke koyarwa. Kuma a tsarin addini, adamul ghumud. Kada a kawo magana masu ƙarfi, manya-manyan kalmomi gagara gwari da ɓadda bami. Wayannan rijalun ne haular sahaba, wayancan kuma rijalun ne haular Imru'ul Qaisi. Wa adami taraddudi fi bayanil haqq, kuma kada ka yi taraddudi, ka yi wani shakka wajen bayanin gaskiya. A ka faɗi gaskiya, illa iyaka ƙa'idan da aka faɗa ka bi, ka samu tsarin da za ka yi bayanin gaskiya, ka samu lokacin da za ka yi bayanin gaskiya, ka auna tsakanin abin da za ka faɗa da yin shirunka wanne ne ya fi. Ko? Don akwai gaskiyan da faɗansa ba shi ne ya fi ba. Jama'a muna gane? Abin gaskiya ne, amma sai ka auna tsakanin ka faɗi gaskiyan da ka yi shiru a wannan gaskiya ɗin, wanne ne zai zama alheri wa musulunci da musulmai? Za ka auna maslaha da mafsada. Idan mafsada ya fi maslaha yawa, to shikenan, dole ne sai ka yi bayani. Idan kuma maslaha ya fi mafsada yawa, sai ka yi bayani. Ko? In mafsada, wato mana ɓarna da magananka zai jawo, ya fi ɓarnan da ka samu ana yi, to maganan kan ba a, yanzu maganan kan da wannan gaskiyan kan ka faɗe shi shine ɓarna. Jama'a muna ganewa kuwa? Misali, ka samu mutane akan wani tsari na addini ko na kaza ko na kaza mara kyau. Amma da ka auna ka ga idan ka yi bayani za a samu tashin hankali da rabuwan kan jama'a, masallacin ma ta fashe. To yanzu ka faɗa ne ko ka yi shiru shine ya fi? Kaga ya ka yi shiru saboda haɗin kan musulmi. Ka samu liman ne duk kowa yana sauraron sa, yana amincewa, amma kai ya ga wani illa a jikinsa, illan da baya ɓata sallah misali. Idan kai bayani zai sa mutane su rabe biyu, wasu su ce shi muke so, wasu su ce a cire shi, a zo a yi ta faɗa. To yanzu da ka yi bayani da ka yi shiru, wanne ne ya fi? Ka yi shiru abinka. Jama'a muna gane? Sai ka yi shiru, ka je can wani wuri ka sa karatu. Kai ka san target ɗin. Alaisa kazalika? Kai ka san target ɗin. Kuma abin da kake nufi, matuƙar da ikhlasi da Allah a zuciya, saƙonka zai isa inda kake so. Allah ya dacar da mu. Yanbaghi alal mutahaddisi, ya dace akan mai magana, an yafhama sa'imina hadithahu. Ma'ana waɗanda suke sauraro su fahimci maganansa, hatta la yakhfa ala ba'dihim ba'dahu fa yafhamu diddahu wa aksu. Har ya zamana, kada ya zamana ka yi magana wasu sun fahimci wani gefen, ba su fahimci wani gefen zancen ba, ko su fahimci kishiyan abin da kake nufi ko akasin abin da kake nufi. Na haka in za ka yi magana, ka yi ta ƙarara, kowa ya gane. Idan kana ga alaman cewa wani bai gane ba, ka tambaye shi.
Saboda wani mu'ujiza cikin mai zance, idan yana kallon waɗanda yake musu zance, zai iya fahimtar ko mai sauraronsa ya gane ko bai gane ba. Ko da kuwa mai sauraron yana ƙoƙarin ya yi yaƙe, ka san wani zai yi yaƙe ya nuna ya gane, to amma shi mai maganan, in dai matuƙar ya saba yin magana wa jama'a, sai gane cewa wannan murmushi da murnan ganewa ne, wancan kuma na yaƙe ne. Na? Yawwa. Sannan abu na huɗu, isma wa isalu saut qadar al-istita'a. Idan zai yi magana, ya ƙoƙari ya jiyar, ya sadar da sautinsa, ya yi amfani da muryansa. Kada yana magana yana taƙama. A gaskiya wannan abin da ya kamata a fahimta a nan, a wannan bai taso ba. Ka yi magana a ji, ba wani iko a cikin magananka, saboda kana isar da saƙon isasshe ne. Jama'a, muna ganewa ko? Yawwa. Qadar al-istita'a, gwargwadon iko, li kulli mustama'in li tahsul al-fa'ida min al-hudur, saboda fa'ida na halarta ya isu. Kowa ya zo ne ya fahimci abu, to ya zama na kowa ɗin ya fahimta, saƙonka ya kai inda ya kamata ya kai. Sannan yanbaghi ala da'iya ila Allah an yubzila kulla juhudihi liyasila kalamahu ila kulli man ahabba sima'a. Ya zama dole akan adda'iya, mai kira, mai wa'azi, mai faɗakarwa, ila Allah, kira zuwa ga Allah, an yubzila juhudahu, ya iya bakin ƙoƙarinsa, liyasila kalamahu, domin zancensa ta isu, ila kulli man ahabba sima'a, zuwa ga dukkan wanda yake son ya ji shi. Shi yasa ake sayan wayannan gadgets ɗin. Ina ba na gane. Kaman wani ƙoƙari ne na zancenka ya isa inda yake so, saboda kai kana wakiltan wa? Kana wakiltan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kuma an aiko shi ne ya karantar da duniya. Dan haka ka iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin zancenka ya isa. Sannan ka dinga sanin wa kake wakilta, kujeran wa kake ci. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziya yayi littafi I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Kai mai karantarwa, kai malami, kaman kana signing, kana sa tauƙai ne, kana signing ne, kana wakiltan wa? Rabbul Alamin, ubangijin talikai. Abinda kake faɗa kana ce gashi Allah ne ya ce kaza. Ko? Kaga kaman kayi signing ne on behalf of Allah subhanahu wataala. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Therefore, kada ka yadda a ce kayi kuskure ka yi jayayya, ko baka faɗa daidai ba ka yi jayayya, ko ka ji baƙin ciki, Allah ta'ala zai jarabe ka. Jama'a, muna ganewa? Sannan yake cewa wa harisan alaihim wa muhtamman bi amrihim akthar min amrihi. Shi wanda yake wannan da'awa, wanda yake kiran nan, ya zamo harisan alaihim, yana da ƙauna da kwaɗayi wurin ganin cewa masu sauraronsa sun fahimci gaskiya kuma sun gane abin da yake faɗi, kuma ya san cewa yana faɗin saƙo ne, yana cewa daga Allah, kuma Allah na jinsa. Wa muhtamman bi amrihim, ya damu da al'amarin waɗanda suke saurarensa, akthara min amrihi, sama da yadda yake damuwa da al'amarinsa. Jazakumullah. Lokaci yayi? Babun. Malai ce ga wani babi. Isgha'ul jalis li hadisi jalisihi allazi laysa bi haramin wastinsati alimi wal wa'izi hadiri majlisihi. Babin da yake gwada wata tarbiyya ne, wannan babin ya sake ballowa. Isgha'ul jalis li hadisi jalisihi. Abokin zama Ya zamo yana da sauraro mai kyau ga maganan abokin zamansa. Kada ku zauna ana taro kamar irin zama na mata, wannan ya dinga magana, ana hayaniya, ana ce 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 wannan, a ba a yin haka. Su mutanen ƙwarai waɗanda suka ƙoshi da tarbiyya, idan suna zaune ko su nawa ne, in ɗaya na magana sauran za su yi shiru, za su kuma saurare shi. Idan ya kai aya, in tambaya ne za su masa tambaya, in sun fahimta magana ya ƙare. In wani yana da abin da zai faɗa, sai shi ma ya ɗauko maganansa, sau ɗayan ma sai ya saurara. Shine isgha. Isgha wato mana ya kasa kunne, kasa kunnen abokin zama wajen jin zancen abokin zamansa. Allazi laysa bi haramin, wanda abokin zaman maganan da yake faɗa magana ce wacce ba haramun ba. Idan abokin zaman ka ya kawo maganan haram, to fala taq'ud ba'da zikira ma'al qaumi zalimina. Idan ya kawo maganan haramun, to ba za ka saurare shi ba, za ka hana shi, za ka masa nasiha, in yaƙi za ka bar wajen. Wastinsatil alimi, har ila yau wannan babi zai gwada mana cewa shi al'alim, malami wanda yake karantarwa, dole ya zamo yana da husnul insat, ya dinga shiru yana sauraro. Wal wa'izi, mai wa'azi yayi shiru ya saurari hadiri majlisihi, waɗanda suka taru a majalisansa. Yana wa'azi, yana faɗakarwa, sai ɗaya zai yi magana, ba zai ce kai da Allah yi mana shiru, a kai baka iya magana ba zauna, a'a, ba wani abu kamar haka. Jama'a muna gane? Duk wanda zai magana sai ya shiru, sai ya saurare shi. Idan ya ga maganansan zai kawo fitina ko zai kawo tashin hankali, zai kawo kaza, to babu laifi in ya dakatar da shi. Jama'a muna ganewa? Amma idan magana ne wanda ya shafi tambaya, in ya san ansan ya faɗa, in bai san ansan ba ya ce bai sani ba. Kada ka yadda ka sa a zuciyanka kowace tambaya sai ka ansa. Daga zaran ka ce kowane tambaya ya ka ansa, to ka jawo kanka damuwa. Da tambayan da baka sani ba, da wanda kake kokonto a kai, da waɗanda suka rabi guda biyu baka san wanne ne mafi girma ba, ko da wanda ka daɗe ka karanta kana shakka, duk ka haɗu ka ce baka sani ba. Inda wani a tambaya, in ba wani magana ya ƙare, ko ba shi kenan. Sannan kuma kada mutane ko ɗalibai su zama ba su tambaya. Idan ba su tambaya, to ba za su sa malam ya dinga nazari ba, ko ba gane ba? Sannan daga ƙarshe sai malam ya fara jin ya isa. Eh? Amma idan suna tambaya, to zai sa malam ya dinga nazari, kuma zai sa malam ya san matsayinsa. Alaisa kazalika? Allah ya dacar da mu. To hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babin sai ya ce hadisin Jarir ibn Abdullah, ya ce an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i istansitin nasa thumma qala la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'din. Saura minti 4. To fa, to bari mu gani ko za mu iya gama da wannan hadisi. Na'am. Jarir ibn Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mini fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, yana cewa ya mai istansitin nasa, ma'ana ka saurari mutane, ka yi shiru, ka saurari mutum in yana magana, ka rauki wannan ɗabi'an. Duk mai magana ka yi shiru a lokacin da yake faɗa, ka nutsu tsaf, za ka fi fahimtar inda ya dosa. Bayan ya min wannan wasiya, sun maƙala, daga nan sai ya ce La tarji'u ba'di kuffara, kada ku yadda ku dawo a bayana kafirai, yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin, shashinku suna dukan wuyan sashi. Lokaci yayi? Sashin su, shashin kuna dukan wuyan shashi. Wannan babban hadisi, sha'aninsa mai girma ne, yana gwada mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da gargaɗi da nusarwa na wani bala'i da zai faru a bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakanin sahabbai. Amma a gurguje ga karantarwan hadisin inji malam. Na ɗaya, jawazu talabil alimi minan nasi alistima'a lahu wa tawkili man yuballighuhum zalika aw man yaqdiru ala iskatihim. Jawaz, halaccin talabul alimi minan nasi al-istima'a lahu, malami ya nemi mutane su saurara masa. Za ka tashi za ka yi faɗakarwa, ka ce jama'a a ɗan saurara, a ɗan bani minti kaza, a ɗan yi kaza kaza, wannan halal ne. Shi yasa wasu malamai suka ce ma'anar istansitin nasa shine ka sa mutane su zamo sun yi shiru, ai ij'aluhum an yansitu, ko wato kaman da alifun da sinun da ta'un littalabi ne, istansata ko ma'ana talabal insata, ya nemi a yi shiru kenan. Istansitin nasa ka sa mutane su yi shiru idan kana magana. Jama'a mun gane wannan wujar? Wa tawkili man yuballighuhum zalika, sannan ya halatta ka wakilta wanda zai isar musu da wannan sako, aw man yaqdiru ala iskatihim, ko wanda zai sa su su yi shiru din. Ya halatta a majalisi ayi haka, ko? Ke za kuke ganin malamai iyayenmu masu karatun allo, za a sa wani yana sa yara su yi shiru lokacin da shi kuma yake karantarwa. Duk wannan ya halatta. Abu na biyu, al-insatu lil ulama lazimun lil muta'allimin. Yin shiru ga malamai wajibi ne ga ɗalibai. A lokacin da malami yake magana, to wajibi ne ɗalibi shi kuma ya yi shiru ya saurari maganan malami. Li'annal ulama warasatul anbiya. Me yasa malamai suka samu wannan falala ɗin? Li'annal ulama, domin su malamai warasatul anbiya, su ne masu cin gadon annabawa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda kuka taru haka sahabbai za su taru, sai annabi shi kaɗai yana musu magana, ko su kuma sauran suna jin me? Suna shiru suna sauraron sa. Kaga saura suna shiru, annabi yana magana. Muallimul bashariya, malamin duk duniya yana magana, shine sallallahu alaihi wasallam. To haka in zamani ya juya, wannan zai ci gadon wannan, wannan ya ci gadon wannan, wayannan su ci gadon sahabbai, wayannan su ci gadon manzon Allah. Jama'a mun gane zancen? Allah ya dacar da mu. Sannan yubayyinu alhadisa anna awwala ilmi al-istima', summa al-insat, summa al-hifz, summa al-amal, summa an-nashr. Hadisin yana gwada mana maratib na falala, cewa anna awwala al-ilm, farkon ilimi shine al-istima', sauraro mai kyau. Idan kai sauraro mai kyau, to ka samu ilimi na farko kenan. Mataki na biyu, summal insat, sannan yin shiru, ko a cikin shiru ɗin nan zaka samu brainstorming, abin da bature ya kira brainstorming. Sai ka ga ƙwaƙwalwa ta fara tunani game da abin da ta yi shiru ta saurara. Summal hifz, daga nan sai ka haddace, shine mataki na uku. Summal amal, sai ka fita ka yi aiki da abin. Summan nashar, daga nan kuma sai ka watsa abin. A wayannan matakai guda biyar, duk lokacin da aka yi skipping gradient, akwai abin da suke kira malaman education ko suna kiran shi skipping of gradient, Wato tsallake wani mataki guda ɗaya. Duk lokacin da aka samu matakin da ka tsallake, to za a samu matsala. Abu na farko, ka saurara. Abu na biyu, ka yi shiru, ka yi tunani akan abin da ake faɗa. Abu na uku, ka haddace abin da ake faɗa. Abu na huɗu, ka aikata abin da aka faɗan a aikace. Abu na biyar, sannan kai ka yaɗa shi. Idan an yi magana cewa ga goman ƙarshe, jama'a a yi sadaka, sahabbai suna sadaka, ka ji wannan, ka fahimta ko? Ka ji, ka yi shiru, ka yi tunani, ka haddace cewa sahabbai suna sadaka goman ƙarshe, ka gano yanzu kai ma kana goman ƙarshe. Farkon kaga ka ɗauki mataki guda nawa? Guda uku. Na ɗaya, ka saurara. Na biyu, ka yi nazari. Na uku, ka haddace. Na huɗu, sai ka cire sadakan sai ka bayar. Na biyar, kai ma sai ka gaya ma wani. Shikenan. Allah ya dacar da mu. Lokaci yayi? To ba mu ƙarasa fa'idojin wannan hadisin ba, ga lokaci yayi, za mu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Allahumma ajina fi man hadaita. Na'am.
Wannan tambaya na shi ne.
Na'am.
Yana bin liman a kamar sallar da ake.
Na'am.